Ba kawai shine saboda maganar musuluntar tasu ba, sai don saboda wato in yi magana akan samun dama da kuma yin amfani da damar da ka samu a lokacin da ka samu. Za ku gane ta inda zan shigo wannan abu. Akwai wani bawan Allah, tafiya ta Turai wannan tafiyar satin da ya wuce, da ya ce mun shi don Allah na taɓa yin magana ne, yana neman kamar an nemi ya yi lacca ne a wani wuri akan opportunity, wato samun dama da kuma yin amfani da damar idan ka samu. Sai ce don Allah ina taɓa yin lacca akan wannan in tura masa. Ni ba zan tuna ba, na kira Amir, ya ce shi ma baya tunawa. To sai na ga sai ce dan Allah yana so in yi lecture akan samun dama da yin amfani da damar, saboda yana yawan son yin muhadara akan irin wannan wa mutane gwargwadon class ɗin da suke na rayuwa. Matasa ya za su yi amfani da samartakarsu, manya da suka girma sun yi hankali ya za su yi amfani da wannan damar da ta ɗara ta waɗanda da suka fara rayuwa da su ta samartaka sai suka mutu ba su girma ba, su yanzu sun girma sun samu dama, ya za su yi amfani da wannan dama. Samari matasa da shekarunsu ba su yi yawa ba, ya za su yi amfani da wannan damar da ta sa waɗanda suka girma suka tsufa suna cizon yatsa suna ina su ma da za su koma baya don su yi reverse su gyara, kuma ba a reverse, su kuma yanzu suna ciki, ya za su yi su yi amfani da wannan damar. Malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi, kowa da irin baiwar da Allah ya masa a cikin ilimin. Wani baiwar da Allah ya masa tarin yawan karatun ne ya ba almajirai, wani baiwar da Allah ya masa iya rubutu ne ya rubuta ya ajiye don wasu su karanta, wani baiwar da Allah ya masa hikima ce ta zance da zai iya magana a fahimta ko da ba ilimin da yawa, wani baiwar da Allah ya masa farin jini a wurin mutane da zai iya faɗan maganar da wani babban malamin zai faɗa ba a karɓa ba, amma shi in ya karɓa sai ya watsu mutane su karɓa. Kowa da damar da Allah ya bashi a cikin malamai, ya zai yi amfani da wannan damar kafin ta kubce masa. Wani Allah ba shi dama ce ta kuɗi, dukiya, ya zai amfani da wannan damar ya ci gajiyar ta sama da wanda shi bai samu kuɗin ba, saboda ya zama ya mori kuɗin a duniya kuma ya mori kuɗin a lahira. Wani damarsa ta mulki ne da siyasa, siyasan nan kuma tana da iyaka na lokaci da tenuwa da shahara da cewa ana yinka ko ba a yinka, ko kana rayuwar akwai lokacin da za a daina yinka, kana duniyar amma kaman baka nan. Wani ma aka juya kalanda aka ce gawa ne, sai a ce a dama wani yana da rai, kamar ba a yi shi ba. Za a yi lokacin da kana da dama ta siyasa, duk garinku in aka leƙa fostanka ake gani, kowa yana so ya nemi yardarka ta fuskar a ce ya manna hotonka ko ya ɗauki hoto da kai, ko kuma a ce kai shi ya yi sponsoring aka sa abu kaza naka. Amma ma baina tarfati ainin wanti bahatiha yuhawwilu Allahu min halin ila hali. Daga kiftawa da bismillah ana ce ka gama tenuwar ka, sai a kawo postan wani a sa kaɗan da kaɗan da kaɗan har a zo a manta da kai, har a faɗi sunanka, wani ma yana ƙoƙarin ya tuno a wani zamani ma yayi, kuma kana nan da rai. Kuma ka zama abubuwan da da wani ma yana iya yin alfarma a madadinka, kai kuma ka zo ka nemi alfarma a ƙi maka. Akwai mutumin da a jikin shi akwai cabals inda za su iya yin alfarmar da wata rana shi da kansa zai nemi a masa wannan alfarmar kuma ba zai samu ba. To kowa da damar da Allah ya bashi. To ya za ka yi amfani da damar ka? To wannan abun shine ya faɗo mun. Me yasa ya faɗo mun shine abubuwa guda biyu. Lokacin da muka isa wajen taron nan, kafin a fara, sai shi sarkin da ɗan uwansa wanda ake gani shine babban kabal a jikinsa wanda yake juya shi, wanda da yana cikin wanda ya hana shi musulunta saboda su ne kamar shugabanni a tsafi. To sai ya zo ya tsuguna a gabana kafin a ba su kalmar, sai ce, malam, muna so ku yi mana addu'a.
Allah ya sa wannan musuluncin da za mu yi na gaske ne, kuma Allah ya ba mu damar tsayawa a kai, kuma ya zama mu yi amfani da wannan musuluncin namu da damar da muka samu. Wannan kalmar da ya faɗa sai ta tuno mun da cewa ya kamata fa mu ma mu sani dama ce yanzu ya samu, yana roƙon Allah ya bashi dama ya fara amfani da ita, wanda lokacin fara amfani da ita ma bai yi ba tukun. Lokacin muna magana nan saura minti 30 a bashi kalmar la ilaha illallah, amma ya fara tunanin wace dama zai yi amfani da ita in ya shiga. Kai yanzu ta yiwu shekaran ka 30 a cikin musulunci, ka samu dama tun shekarun da ba za ka iya ƙirga su ba, ka yi amfani da damar ka. Abinda mutumin ne ya ce mun kenan, da shi da sarkin duka. Lokacin da sarkin ya zo jawabi yake cewa mun gode wa Allah. Ya ce da idan ana ce siniya, ya ce ni siniya ne a kafirci, ya ce amma yanzu na shiga musulunci. Ya ce in ana zama siniya a cikin harkar da muke yi da, ya ce yana nufi a cikin arnanci da kafirci da tsafi. Sai nake tuna da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idza faquhu. Yace ogoginku a cikin jahiliya su ne kuma ogoginku a musulunci idan suka karɓi musuluncin suka fahimce shi. Duk mutumin da a cikin kafirci ya girma sai ya shigo musulunci da raɗin kansa, ba kowa ya sa shi ba, wannan irin musuluncin da zai yi ba irin musuluncin da sauran gama gari suke yi ba ne. So da shi dama ya san harkar manya yake yi, don haka in ya zo musulunci ma irin na manya zai yi. Galibin waɗanda suka zama manya kafin su musulunta, da suka musulunta kasan sun yi babban aiki wa musulunci. Suna manyan masu kuɗi irin su Abubakar da Uthman, da suka musulunta sai suka yi manyan aiki. Suna manyan matasa sadaukai masu ƙarfi masu abun tsoro a cikin al'umma, sai suka yi amfani da wannan ƙarfin wajen gina siyasar musulunci da ƙarfinsu da hikimarsu, kamar Umar ɗan Khattab. Suna da ƙarfi na gangan jiki a matsayinsu na matasa, sai suka yi amfani da wannan ƙarfin wajen gina musulunci irin su Ali ibn Abi Talib. Duk haka suke. To shin mu yaya muka ɗauki samun dama ne kai? Sannan waɗansu daga cikin 'yan siyasa suka aika da saƙonni na wasu alherori da za su yi a wurin. Sai nake tuna yadda waɗansu 'yan siyasa Allah ya ba su dama da basirar da za su yi amfani da damar da suke da ita kafin damar ta kubce musu in aka samu irin wannan babban kamu. Da muna dawowa, Malam Guruntun yake cewa yayin da wani yake cewa an kai turamen zannuwa da za a ba wa mata, matan nan kamar tsirara suke. Malam Ibrahim yake cewa ga wata camfa ta buɗe, ta ɗauko ɗanta, ta buɗe wanenenta duka a buɗe, tana ba yaronta nono. Amma aka zo aka ce to yanzu za a yi lokacin musulunci, ta koma ta shiro sai gashi ta sa doguwar kaya ta zo ta kawo hijabi. Ya ce wannan matar ita ce ɗazu muka wuce ta a tuɓe, yanzu kuma ga musulunci ya canza ta, ta zama haka. Da aka kawo zannuwa ana ba su, akwai waɗanda da ba sa da shirin za su shiga, amma saboda wannan zanin sai kwata ce ni ma zan shiga, sai ta karɓa. Su kuma in sun shiga da gaske suke yi, wanda bai yi shirin ya shiga ba zai shiga ba. Don akwai wani daga cikinsu yana da mata 5. Sai aka tambaye mu aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce ai guda 4 ne suka karɓi musuluncin, ɗaya ba ta karɓa. Muka ce to ai magana ta ƙare, sun riga sun raba kansu. Inda duka sun musulunta ne sai a ce ka zaɓi 4 ka saki guda ɗaya. To sai suka riƙa karɓar musulunci kawai daga an ba su zani. Shine da muna dawa Malam Guruntun yake ce wallahi da za a samu mutum ya fahimci muhimmancin yadda kuɗi yake tasiri wajen jawo mutane su shiga musulunci. Ya ce wallahi yanzu da za ka ba 'yan kwamiti na da'awa ka ba su miliyan 10, ka ce a ƙirga maka adadin waɗanda za su shigo musulunci da wannan miliyan 10, wallahi sai ka sha mamaki kafin miliyan 10 ta ƙare. Idan zani da hijab da wata take cewa Wa Malam Ishaq yake cewa, ta ce, "Ka kamun zani, ka kamun murfin kai, ni ma sai in shiga." Kawai a mata zani, a mata murfin kai, shikenan. Irin waɗannan abubuwa, akwai mutane da Allah Maɗaukakin Sarki ya sakhare musu yin tunani akan yaya za a yi a samar da wato taimako mai yawa akan harkar da'awa ta waɗanda ba musulmi ba. Akwai mutane da yawa da zaka ga za su kira mu su ce ina da ina ne suke buƙatar irin wannan, su ba da gudunmawa. Wani kuma zai ga video clip ne akan wani gari, daga wani abin da ake yi, sai ce, "Don Allah yana so a tura a je wannan garin, nawa ake buƙata?" To da a ce mutane za su ware kuɗi mai yawa a yi wannan aiki, kowane wata sai kaga 'yan kwamitin nan suna kira, suna neman taro sisi ta yadda za a tara kuɗin da za a biya malamai masu karantarwa. Akwai matasa da yawa waɗanda suka bayar da kansu da lokacinsu, za su bar gari su je su zauna a can su karantar da su addini, amma su kuma suna da bukatan abin da zai riƙe su. To sai a rasa kuɗin da zai riƙe su, sai an yi ta karume-karume da karo-karo, a tara kuɗin da za a biya a ɗauki nauyinsu, a tara kuɗin da za a gyara motar ko a sa mata mai ko a sayi wata idan babu, a riƙa tafiya ana zuwa da a wannan, a sayi babura a wuraren da mota ba za ta shiga ba. Idan an je sun karɓi musuluncin, a yi musu wani abun da zai ƙarfafe su, a yi musu borehole na ruwa, a gina musu makaranta, a gina musu masallaci. Gori suke wa juna, idan garinku sun musulunta, sai a ga an yi musu kaza, an yi musu kaza, sai su ce, "Kaga mun ci gaba, mun musulunta, kuma ku musulunta ku samu ci gaba." Don haka dole musulmi ne su yi musu abin ci gaba da zai sa su rinka nuna wa waɗansu cewa musulunci fa ya ja musu arziki. Yanzu garin ku duk ba inda aka yi rufin kwano, amma mu yanzu gashi muna da makaranta an mana rufin kwano, masallaci an yi rufin kwano. Mu garinmu duk ba asibiti, gwamnati bata mana ba, amma musulunci ya mana asibiti. Irin wannan abun yana taimakawa wajen sanya su su rinka kwaɗaituwa, sai ga gari guda sun shiga musulunci, ba mutum ɗaya ba. Kowane sarki yana so a ce a sanadiyar musuluntarsa ya jawo mutane da yawa, kuma ya jawo arziki wa garinsa. So da wannan garin shine garinsa na kaka da kakanni, mahaifarsa. Yana so a ce idan fa ya bar tsafi, ya bar kafirci, to me kuma aka samu na ci gaba? To ya zama albarkacin musulunci ne garinsa ya samu abu kaza. Me yasa 'yan kasuwa da mawadata da 'yan siyasa ba za su yi amfani da damar da Allah ya ba su, su ɗauki nauyin yadda za a rinka shiga irin waɗannan wurare? Wata tambaya ma nake yi, wanzu idan muna yin aikin da ya kamata, malamai suna nasu, masu kuɗi suna nasu, 'yan siyasa suna nasu, duk wani mai dama tasa yana nasa. Yanzu don Allah, arewacin Najeriya alal akal ya kamata a samu wanda ba musulmi ba har yanzu? In dai ana yin da'awar irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana wannan gado a hannunmu, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Duk wanda Allah ya bashi dama ya shigo cikin wannan aiki, idan ka samu mutane suka musulunta, ka ci riba biyu ko riba 10 da 20. Ribar lahira wadda ta fi kowace, la'an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Da kuma ribar cewa duk fa mutumin da ya musulunta yanzu ya tashi daga matsayin abokin gabanka, ya zama masoyinka, dan uwanka. Don haka ka huta da sharrin sama. Ko ba za ka samu ladan lahira ba, za ka samu amfanin duniya. Ai ka huta da sharrinsa idan shi abokin gabanka ne da, yanzu kuma ya zama dan uwanka. A asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda, wallahu qadir. Ta hanyar addini Allah zai iya sanya abin da yake wanda da yake abokin gabanka, yanzu kuma fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Shekarar 2002 ko 2003.
Ina karatu a wurin malamina Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash hafizahullah a masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dattijo da yake zama a kusa da shi, tsoho ne, yana yawan kawo irin kayan buɗe baki ɗin nan na azumi. Abokin malamina ne Abu Rawash. Bayan mun ɗan saba da shi, ina yawan zuwa, sai yake tambaya ta, ya ce, "Kai ɗan Najeriya ne?" Na ce. Sai ce, "Ka san Muhammad Bello, ai Ahmad Bello?" Ya ce, "Wane ne Ahmad Bello?" Shi Ahmad Bello tsohon prime minister na Najeriya. Sai na ce masa ban san shi ba. Na ce ai ya bar duniya kafin a haife ni da shekaru. Sai ce, "To bari in gaya maka." Ya ce Ahmad Bello ai abokina ne. Ya ce lokacin ina matashi, babana ya ce shi ne yake da gidaje da hotel-hotel a unguwar Sih. Unguwar Sih tana gefen masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin unguwanni mafi kusa. A lokacin da babu manya-manyan hotel irin na yanzu da ka sani. Ce amma babana lokacin shi yake da manya-manyan hotel ɗin da ake saukan manya in an yi VIPs. Ya ce to shi ne yake da gidan da Sardauna yake sauka. Ya ce to duk lokacin da za su zo za a sanar da ni, ni kuma ni ne manajan hotels ɗin babana. Sai ce to sai muka yi abota da shi Sardauna. Ya ce to da ya zo, ya ce idan ya zo zuwa aikin hajji zai sa a cikin jirginsa sai ya ɗauki kamar kago na jirgi sai a cika da kayan abinci. Ya ce da lokacin idan ana hawan Arfa, Najeriya kuma ƙarƙashin Sardauna shi yake ciyar da mutane a filin Arfa, sabil ɗin da ake yi da ake ciyar da duk waɗanda suke tsayawan Arfa. Ya ce saboda haka in aka zo aikin hajji ana ta tambaya ina 'yan tawagar Najeriya sun iso, saboda garin zai canza. Yake cewa sai muna hira da shi, sai yake ce mu, ya ce muna magana da shi lokacin 1963 ne, ya ce yana tsammani. Ya ce sai yake ce mu in a'a 1965, ya ce 1965, ya ce ai na sa in Allah ya yarda, ya ce ni babban yanzu abin da na sa a gaba shine da'awa a Najeriya. Ya ce ina da target ɗin daga nan zuwa shekara 5 in Allah ya so, zuwa 1970 in Allah ya so duk arewacin Najeriya sai ta musulunta. Shi yake gaya wannan da bakinsa. Ya ce shekara ɗaya bayan maganar mu sai ya mutu. Sai aka ce an kashe shi. Bai kai shekara ba ma, tun da January ne aka kashe shi 1966. To sai yake tambaya ta, ya ce wa ya ci gaba da wannan manufa ta Sardauna yanzu? Ya ce waye a cikin shugabanninku ko 'yan siyasa ya ɗauki wannan manufar ya ci gaba da ita don a samu? Ya ce yanzu duk arewacin Najeriya ta musulunta? Na ce bata musulunta ba. Ya ce to ba an ci gaba da karatu, an yi waye, an yi ilimi yanzu ba, ina da'awar? Ba kwa da'awa ne? To wace amsan zan bashi? Akwai da'awar da malami ne zai yi, akwai da'awar da mai kuɗi ne zai yi, akwai da'awar da ɗan siyasa ne zai yi. Duk yadda malamai suka yi da'awarsu, idan masu kuɗi ba su yi nasu ba, da'awar ba za ta wuce iya inda malamai yake a zaurensa da masallaci ba. Duk yadda mai kuɗi ya yi nasa, ba za ta wuce iya inda kuɗi yake amfani ba na a gina, a miƙa, a ciyar. Ɗan siyasa shi kuma shi zai amfani da dalilai na siyasa da mulki ta yadda mutane za su ji cewa ashe a gwamnatance ma za su samu wani amfani idan sun karɓi musulunci. Sai zama siyasar ka ta yi amfani wa addinin musulunci. Ina 'yan siyasar mu a yanzu wajen yin amfani da wannan dama? Ina maganan nan ne da fatan a ce akwai a samu lokacin da malamai da ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun malamai waɗanda suka damu da harkar da'awa da masu kuɗi attajirai waɗanda suka damu da maganar da'awa da gudumawa wa ɓangarenta, Da 'yan siyasa waɗanda suke kan mulki ko masu manufa akan hawa mulkin za su haɗu, sai su fidda wani tsari na target, su samu wani kharita ko map da za a yi mapping out ɗin dukkan jihohi da suke da adadi na waɗanda ba su musulunta ba a arewacin Najeriya. Sai a sa target a ce daga nan zuwa shekara kaza, da yardar Allah, muna da target ta yadda duk ɗan siyasa idan zai zo yana neman zaɓe, sai zama ɗaya daga cikin abun da za a sa tsakanin waɗannan manya-manyan mutane da dole duk mai takarar siyasa sai ya nemi ganinsu, cikin masu kuɗi, attajirai waɗanda suke taimakawa wajen sponsoring siyasa, da kuma malamai waɗanda suke taimakawa wajen bakinsu wajen jama'a, da irin waɗannan 'yan siyasa. Kowane malami idan ya ga duk damuwar malami fa shi jarinsa shine addinin Musulunci, hajarsa kenan. Idan ya ga zai samu damar ya sai da hajarsa, zai yi siyasar mutum. Idan ya ga ɗan siyasa zai taimake shi akan ya ba da kalmar la ilaha illallah a karɓa, me yasa ba zai yi tarayya da wannan ɗan siyasan ba? To a samu irin waɗannan su haɗu, sai a sa target a ce to a ƙaramar hukuma kaza yanzu mun gane akwai garuruwa kaza na waɗanda ba musulmi ba. Yaya za a yi a ce in aka zo za a ji da sunan wani ɗan siyasa, yana gwamna ko yana kwamishina ko yana sanata ko yana ɗan majalisar tarayya ko ma a ce yana shugaban ƙasa, a ce wannan tawagar da sunansa a tallata muku musulunci. Mutanen ƙauyen da sun san sarkinsu baya da damar da zai je ko kusa da ya ga ciyaman, yau gashi an zo an ce musu tawaga ce, ciyaman ɗin ma wakili ne na wane, an zo wai a gaya muku saƙo ne daga wurin gwamna, saƙo ne daga wurin wannan, cewa ina ma da za ku karɓi musulunci. Sai malami ya tashi ya ja aya, sai mai kuɗi ya raba kuɗi. Don Allah ba za a musulunta ba? Suna musulunta sai a ce to shikenan, gwamna ya ce albarkacin irin wannan shi kuma ya sa za a yi muku titi daga wuri kaza a kawo muku har nan, ya sa za a kawo muku ruwa, ya sa za a yi muku wane ne. Na ce ya halatta idan kana da damar ka da waɗansu ka ba da privilege, kowa yana da haƙƙi, wannan za ka yi wa kowa abin da ya zama wajibi. Amma aka ce akwai mutum 10, yanzu kuma kana da dama guda uku ne, ka san ba zai yi ka ba 10 ba, dole za ka zaɓa ne. To sai ka zaɓi waɗanda suke musulmi sai ka ba su. Wannan zai jawo kowa shi ma sai su riƙa yin gasan wane ne zai fara shiga musulunci saboda ya samu wannan ci gaban. Kowa yana son irin wannan. Kamar yadda ɗan siyasa idan ya zo za ga zugan mutane da matasa, kowa yana bin sa. Me yasa ba za a ce waɗanda ba musulmi suna ta bin mutum saboda su je ya ba su abin da ke hannunsa don su karɓi musulunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan musuluncin nan fa ya raba kuɗi, ya raba kuɗi irin abin da har wani zai iya ganin kamar manzon Allah sallallahu bai san darajar kuɗi ba. Wani fa bai musulunta ba, yana shugabannin waɗanda suka jagoranci zuwa a yaƙe shi a yaƙin Hunain. Da aka yi yaƙi aka samu ganima, manzan Allah sallama yana ganin sojojinsa sahabbai waɗanda su suka yi yaƙin, su suka sha wahala, amma ya tashi yi masa kyauta irin kyautar da a yanzu kamar a baka tirela ne. Ya tara masa raƙumi 10, ya ce wannan naka ne saboda babba ne. Ya sake ɗebo, an sake kawo wasu, ya ce ga 10 ku ƙarawa ne, ga 10, sai da ya masa 10 sau 10, guda nawa kenan? Guda 100. Sai kira sojojinsa ya ce kuma sarki ya isa garin su lafiya. Har yanzu fa bai musulunta ba, sunansa Abu Sufyan. Wannan sahabin da kuke ji Abu Sufyan, irin kyautar 10 ta arziki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kenan, saboda shine shugaban su kuma ya zama alaƙaƙai. Yaƙin Badar shine shugaba, yaƙin Uhud shine shugaba, yaƙin Ahzab ya zo, kowane yaƙi shine ya zama alaƙaƙai wa musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wannan mutum wa'azi zalla ba zai canza shi ba, sai an bashi. Manzon Allah da ya tashi bashi, sai ya bashi ata amma la yakhshal faqa, ya bashi irin abin da mutumin da baya takara da kai akan abun duniya, in dai akan abun duniya ne ka tabbata ba za ka iya takara da shi ba. A ce manzon Allah yi kyautan tirela 100 misali wa mutum kuma bai musulunta ba, to in ya musulunta kuma me za a masa? Wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake. Idan akan maganar musulunci ne zai iya kashe komi. Mu yanzu an gama wahalar musuluncin ya zo gare mu, mu isar da shi waɗansu su samu, amma mun gagara.
Adadin waɗanda suke karɓar musulunci, in ka kwatanta da wayewar mu a addini da ci gaban da addini a ƙasar nan, wallahi ya kasa. Mutum 40, mutum 100, shi ma sai an yi wata guda kafin ka ji labari can za a je kaza. Adadin waɗanda ba musulmin nan ba, in ka kwatanta su nawa ne? Kuma su suna ta haihuwa. Ya kamata a ce duk waɗannan mutanen, mu a ɗaiɗaikunmu mu'amalar mu da su, su malamai wa'azinsu, masu kuɗi dukiyarsu, masu siyasa mulkinsu, ya jawo waɗannan mutanen su shiga musulunci. Ba mu da wani uzuri da zai samu a ci gaba da zama wai har yanzu wai arewacin Najeriya bata zama ta musulmi gaba ɗaya ba. Kullum ana tashi wani abu da za a yi mana arewacin Najeriya na musulmi, sai ka dinka jin masu gaba da musulunci suna cewa ba su yadda ba, Islamization wace. To ba ku da wani abun da za ku yi ku kashe bakin waɗannan, kawai ku sa duk su musulunta, shikenan magana ta ƙare. Kamar wani proposal ne da muka taɓa gabatarwa zamanin ɗaya daga cikin shugabanni a baya, National Security Advisor na shugaban ƙasa a wancan lokacin, ba zan faɗi sunansa ba, da muka tafi da'awa a kudancin Najeriya, a kudu maso gabas da kudu maso kudu, waɗannan jihohin waɗanda lokacin suke tada ƙayan baya, suke fasa pipeline na fetur, suke ta'addanci, suke tun kafin wannan abun a san shi a arewacin Najeriya. Sai muka samu dama, sai muka ga wannan NSA ɗin, sai na rubuta masa proposal, na ce ga wata shawara na ni ɗan MCAN, Muslim Corpers Association of Nigeria, su suka gayyace ni, sai muka haɗu da su, sai muka tafi da'awa a cikin irin waɗannan wuraren. Na ce sai na gani ban taɓa zuwa wani wurin da ake sauƙin karɓar musulunci irin wancan wurin ba. Kana zuwa kana fara faɗan musulunci kawai za ga sun karɓa. Dama su ba a bakanta musu musulunci irin yadda aka bakanta wa 'yan arewa a nan ba. Don kana karɓa za ka ga dama sun gaji da kafircin, sai ga suna karɓa. Sai na ce ga shawara, a madadin maƙudan kuɗi da gwamnati take warewa wajen zuwa a yaƙi waɗannan mutane, a tura sojoji da mobile, a madadin maƙudan kuɗi da gwamnati take kashewa akan neman yin sulhu da su da amnesty, a raba musu kuɗaɗe, a madadin asarar da gwamnati take yi na adadin fetur da suke fasawa yadda gwamnati ba ta samu ta sayar ta samu kuɗin shiga, a madadin tashin hankali da rashin samun nutsuwa ta gwamnati da kuma rashin tsayuwar siyasa da farin jininku a waɗannan wuraren, na ce me yasa ba za ku ware kuɗi daga ƙarƙashin ofishinka, sai ka samu a ƙarƙashin irin waɗannan ƙungiyoyi na yara matasa da MCAN da MSS da sauransu, sai ka ware wani kuɗi daga cikin kuɗaɗen security votes, sai a rinka tura musu, sai a rinka duk waɗanda ake ɗiba daga nan arewa suke tafiya service, sai a rinka ɗaukan ustazu waɗanda suka fahimci addini, sai a rinka ba su wani allowance na musamman, su aikin su kaɗai in suka je a posting ɗinsu su je da'awa ne. Kai wannan aiki ta ƙarƙashin ƙasa, a madadin a ce sun je suna aiki a NNPC suna wane ne, a yi in wannan disguise ɗin, amma a tura su, kai ka ɗauki wannan a matsayinka na musulmi, su rinka shiga suna wa'azi. Na ce sai ku yi target ɗin shekaru da waɗannan ƙungiyoyin, in kuka ba su, na tabbatar maka wallahi sai an samu kaso mafi yawa na waɗannan jihohin duk za su musulunta. Kuma ana ta yin aiki ƙarƙashin ƙasa. Kai a gwamnatance ka sama wa gwamnati, duk wanda ya musulunta zai ajiye makaminsa, duk wanda ya musulunta ya zama yana son ku, yana supporting ɗin gwamnatin ku, duk wanda ya musulunta an huta da shi da wannan abin da yake yi. Na ce sai zama ka ci nasara ta wancan, kuma ka ci nasara a lahirarka. Ya ce ya ji ya karɓa, ba a sake nema na ba har yau. Me yasa ba za mu ɗauki magana akan abin da ya shafi da'awar musulunci ya zama ɗaya daga cikin priorities na kowa daga cikin mu ba? Me yasa malamai ba za su mai da irin wannan da'awar, su mai da shi ɗaya daga cikin abin da suka fi mai da hankali a kai ba, sama da yadda suke mai da hankali akan abin da suke karantarwa na yau da kullum? Ana ta rigima tsakanin malamai akan abin da yake mustahabbi ne ko sunna. Ga abin da farilla ne, ga abin da wani mutumin in ka bar shi shi wuta zai je, wannan kuma ba wuta zai je ba, sallansa ma bata ɓaci ba, kuna ta rigima da shi akan wannan abin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan ya bar maka amana ne. Ku me kuka yi akan waɗannan mutanen su shiga musulunci?
Mun zauna muna ta rigima a tsakanin junanmu akan ƙananan ƙananan abubuwan da a tsakanin Ahlus sunna bai taka kara ya karya ba. Akan sunnoni a cikin sallah, sai ga wani ba zai bi wani sallah ba, wani ba zai bi wane ne ba, ana ta rigima. Ga kafirai a can a kewaye da mu, duk da haɗarin da ke tattare da ci gaba da zaman su ba su musulunta ba, haɗarin mu a siyasance, haɗarin mu a tattalin arziki, haɗarin mu a zamantakewa, haɗarin mu a security. Jama'a, mu yi amfani da damar mu. Dama lokaci ne, yana wucewa. Saboda muhimmancin lokaci, Allah ya rinka rantsewa da shi a kowane ɓangaren sa. Idan zamani ne gaba ɗaya, zamanin ku kafin ya wuce, Allah ya rantse da shi ya ce wal asr. Idan kwanaki ne, Allah ya tara su ya rantse da su, wa layalin ashir, ya ce kwana 10. Idan dare ne, Allah ya rantse ce wal layl. Idan yini ne, Allah ya ce wan nahar. Idan farkon yini ne, Allah ya ce wad duha. Duk wannan fa don Allah ya nuna maka muhimmancin da lokaci yake da shi, daga mai yawansa zuwa kaɗan ɗinsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi ibn Abbas a cikin Sahih Bukhari, ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Yace ni'ima guda biyu suna da tsada a wurin mutane, amma da yawan mutane sun yi asarar su. Shine amfani da lafiyarka da kuma amfani da dama idan ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ihtanim khamsan qabla khams, ka ci moriyar abubuwa guda biyar kafin biyar same ka. Ɗaya daga cikinsu shine faragaka qabla shughuli, damar da ka samu kafin ka rasa ta. Kuma ba wani ɗaya daga cikin mu face sai da Allah ya bashi dama gwargwadon irin tasa. To don Allah ina amfani da wannan murya ina kira ga dukkan wanda wannan kira zai iya zuwa masa, kuma yake da zuciya irin ta karɓa da kunne irin na ji. Liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Daga cikin dukkan waɗanda Allah ya ba wa dama su yi amfani da damar su kafin dama ta kubce musu. Akwai wata baiwa da Allah ya mana. Wannan abun da na faɗa, ta yi wani kawai jira yake gani a yi wani tsari sai karɓa, amma yana da niyya. Akwai wani yana jira kawai ya je wani ya faɗa ne, amma bai san yaya zai yi ba. Akwai su. Mun samu ci gaba da wayewa ta addini a yanzu ba irin na da ba. 'Yan siyasan mu tsakani da Allah suna ƙoƙari, inda a ce da yawa daga cikin malamai in suka kusance su irin wannan abun suke gaya musu, da yanzu an wuce haka wallahi. Amma da yawa waɗansu idan sun je damuwar kansu suke faɗa, ba damuwar da ta shafi addini ko al'umma ba. To shi yasa sai su gaji da mutum. In ya neme su sai su ki su bashi appointment, in ya so ya gansu sai su ki, saboda sun san in ya zo damuwar kansa zai faɗa, ba damuwar al'umma ba. Amma duk waɗanda suka tsaya da gaske suka riƙe wannan, wallahi akwai da yawa daga cikin 'yan siyasa da mawadata, kuma musamman mawadata, idan suka ga akwai amana, idan suka baka za ka yi, idan suka aike ka za ka isar, wallahi za su yi. Su ba za su iya zuwa da kansu ba, ba su san su ba, kuma su ba a san su ba, amma suna so su yi amfani da wanda shi aka sani su bashi. To rashin thiƙa, rashin tabbas akan zai yi yadda aka bashi, shi yasa wasu daga cikin su da yawa ba sa yi. Ba wai don ba za su yi ba ko ba sa da niyyar yi, amma ta yiwu sun gwada wane da wane ya yi failing, to sai suka bari suna jira sai ran da Allah ya kawo. To me zai sa Allah ba zai kawo ka, ya kawo ka, ya kawo ka cikin waɗanda suke da sanin cewa da gaske za su yi saboda Allah ba? Abin da ya sa na ce muku yanzu an ci gaba, lokacin siyasa ta jamhuriya ta farko babu wayewar addini sosai ta yadda ɗan siyasa zai amfani da siyasarsa ya gina muku addini, saboda ba su samu wayewa ta ilimin addini irin wanda yanzu suka samu ba. Waɗanda suke shugabanci a yanzu galibinsu sun yi sakandare, sun yi MSS, sun yi jami'a, sun yi MSS, don haka sun san harka ta addini. Sannan sun ga wani ma ya taimaka, don haka su ma za su yi. 'Yan da ba su ga ana haka ba saboda ba wannan wayewar, ba za ka ga laifinsu ba. Tsakanin jamhuriya ta farko da ta biyu an samu mulkin soja, da kuma tsakanin jamhuriya ta biyu da ta uku an samu gwamnatocin sojoji. Su sojoji mulkinsu ya bambanta da irin mulkin farar hula na siyasa, ba za su iya fitowa fili su nuna addini ba. Amma siyasa a yanzu in baka nuna addini ba, ba za ka ci zaɓe ba. In baka taimaki addini ba ma, ba wanda zai saurare ka, musamman a jihohin arewacin Najeriya.
Idan baka nuna kana tare da musulmi ba, farkon abin da mutane za su duba, mai kai wa addini? Saboda wayewa ne da aka samu da ci gaba, da babu wannan. Sojoji zamanin su ba wannan wayewar, sannan kuma tsarin salon mulkin su ba zaɓen mutane ba ne, don haka ba sa buƙatar su ja hankalinku da wani abu. Shi yasa a zamanin sojoji ba a samu irin abin da aka samu a lokacin siyasa ba. Amma daga kan farkon jamhuriya ta uku zuwa yanzu, ka tabbatar da cewa akwai 'yan siyasa da tasirinsu ya yi aiki wa addini sosai, sun gina abubuwan da inda ka bar al'umma haka ba su ba, ba su yi amfani da damar su ba, da ba a samu gina wa musulunci wannan abun ba. Akwai misalai da yawa da in na fara faɗa, ku da kanku kun fi ni sanin waɗansu. A nan Bauchi, tun daga kan gwamnatin Ahmad Mu'azu zuwa yanzu, kowa daga cikinsu akwai ta gudumawa da zaka samu ya yi ƙoƙari wa addinin musulunci da da'awar musulunci da gina waɗansu abubuwa na addini. Waɗansu daga cikinsu wanda ni shaida ne a kansu, zamanin mulkin Ahmad Mu'azu, wanda shine farkon mulkin farar hula a jamhuriya ta uku, wannan masallacin namu na Gwallaga, kowa ya san da cewa tasirin gwamnatin Ahmad Mu'azu ne yasa aka samu wannan katafaren fili. Inda ba don tsayawarsa ba, yadda za a yi a ce mun samu irin wannan katon fili da aka gina masallacin Gwallaga a kai. Zamanin Ahmad Mu'azu ne ya wayar da kan mutane wajen gwamna ya tashi ya tsaya da kansa akan al'amarin addini, irin yadda ya tsaya akan aikin hajji, har sai ya zama legacy da har yanzu kowane gwamna in ya zo sai dai ya bi. Duk wannan sunnar Ahmad Mu'azu ne. Tsayawa akan aikin hajji, je tsaya da kansa a airport, yana tura mutane, yana sa su a layi suna shiga jirgi. In aka je aikin hajji kuma ya tsaya yana zagayawa. Wannan duka lokacin ni ina jami'a, haka na gani da idona. Zai zo yana zagawa, sai ya je ko ina ya shiga, ya duba mutane, ya ba su kuɗi, ya yi musu wane ne, a cewa da kuɗinsa ya ɓata ya biya, wane yana damuwa kaza ya biya. Irin wannan shiga cikin harkar addini. Ai aikin hajji baya daga cikin abubuwan da za a ce wai gwamna yana cikin aikace-aikace na yau da kullum na al'umma, na kowa da kowa. Na addinin musulunci ne, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne. Inda ba damuwa da addini ba, ba zai yi wannan ba. Ahmad Mu'azu ne ya tashi da kansa ya tafi har Madina, ya je san yadda ya karɓo daurar da da ake yi a Maiduguri a madadin North East, ya sa aka dawo da ita Bauchi. Shi da kansa ne je ya samu Sheikh Zarban, ya karɓi tawagar nan. Kamar ranar da nake faɗa, na ce ni da kaina ina cikin wanda suka ci gajiyar mulkin Ahmad Mu'azu da har ya sa muka samu jami'a Islamiyya, albarkacin gwamnatinsa ne. Shi yasa aka kawo wannan daurar, malamanmu kuma suka ce a zo a kira mu zo mu yi daurar saboda Bauchi ta samu kyakkyawan wakilci. Inda a Maiduguri kawai ake, ni da ba zan shiga daura ba. Aka ja ka ɗauko ni daga BUK, aka sa na baro, na zo na shiga daurar, har Allah ya sa na samu wannan. Don haka albarkacinsa ne. Inda ba don wannan gudumawa da ya gina mu ba, da ba mu zama abin da muka zama yanzu ba. Ɗaya daga cikin abin da za ka yi kenan, ka gina waɗansu na ƙasa, su kuma su zo su zama wani abu da za su amfani al'umma. Wannan ginin na addini ne. Gwamnatinsa ta wuce, aka zo gwamnatin Isa Yuguda. Ya yi abubuwa da yawa na addinin musulunci, banda waɗanda ni na sani, kuma shaidu ne akan da yawa daga cikinsu. Babu wani gwamna a Bauchi da aka yi wanda ya amfanar da matasa da mutane da malamai suka samu suka ci suka sha kamar gwamnatin Isa Yuguda. Kuma kowa shaida ne akan wannan. Matasa Ahlus Sunna waɗanda suka samu a albarkacin wannan suka tsallaka gada, Allah ya yi yawa da su. Waɗansu daga cikinsu an gina su kenan kuma sun hau kan saiti har yau haka suke, ba sake rushewa ba. Banda gina masallatai, kowa ya san lokacin da ba a saba ma da maganar gina masallatai ba, za ga gina masallaci a nan. Masallacin shugaban Izala na yanzu ai shi fara ginawa. Ni kuma ina daga cikin wanda na amfana. Bayan na gama jami'a na dawo, lokacin zan tafi Malaysia, zan tafi masters, ina da bukatan kuɗi, kuma ni ban samu sponsorship na scholarship ba, zan tafi ne in biya da kaina, ban da kuɗin. Malam gashi nan yana kwamishina, Allah ya saka masa da alheri. Su suka je suka shiga, ya je ya same shi, ya ce ga wani nan ɗalibi mai kaza mai kaza mai kaza, ya samu zai tafi masters, a taimaka masa. Ya ba da dala 10,000 aka kamu.
Alhaji, na je na biya kuɗin makaranta, aka samu aka ɗan gwangwaje. Ga Dr. Amir ma can, shi ma ya ɗan ci albarkacinsa a ciki. Har yanzu ina ji cewa wannan fa ba wai fa wani protocol ɗin gwamnati ba, zuwa kawai yayi aka je aka gaya masa, kawai sai aka ce gashi nan a je aka kai masa. Ba wani maganar rubutu, ba komi da komi. Inda ba don kishin addini da tunanin ai ya san ni sunana da sunan addini ne aka san ni, don haka an ce masa zan je karatu, shi addini ya sani. Yanzu kullum in zan yi addu'a wa wani ɗan siyasa, zan manta da shi? Zan manta da Amar Mu'azu? Ba zan manta da su ba. Bayansa, bayan mun dawo mun ci gaba da abin nan, lokacin MA Abubakar, shi ma ya nasa ƙoƙarin. Makarantar da na zo na fara ginawa a zamaninsa ne, musamman kuma deputinsa, Injiniya Nuhu Gidado, Sardaunan Jama'are, da yake akwai kusanci tsakanina da shi, shi ya ga makarantarmu ya ce, "Yan Allah da zan taimake ka." Yana Commissioner of Education a lokacin. Ya rubuta mana miliyan 10 ya ba mu, muka je muka gina makaranta, muka gina azuzuwa guda bakwai a jere, muka yi musu decking akan daga baya za mu ɗora sama. A tenuwarsa ta biyu ta lokacin MA ɗin, lokacin kuma Professor Yahaya Yaro shi ne yake sakatare na SUBEB, shi kuma ya sake ba mu wata miliyan 10 muka sake ɗora sama. Duk ba albarkacin gwamnati ba ne, ba albarkacin siyasa ba ne? Makarantar ba ta addini ba ce? Yanzu yaran da suka yi haddar Ƙur'ani, yaran da suka yi karatun Islamiyya, ni ba ban san adadinsu ba a makarantar. Banda su ma gudunmawa da za su bayar a nan da can da can da can akan abin da ya shafi addini. Aka zo wannan gwamnatin ta yanzu ta Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, shi kan masallatai waɗanda ya gina tun kafin ya zama gwamna ma, adadinsu ma ai ba ma za ka iya kirgawa ba. Masallacin da na fara limanci bayan dawowata daga Madina, masallacin Ƙaura ne. Ana gina wannan masallaci aka ɗauko ni aka ban limanci. Banda masallatan da ya gina a Abuja, banda aikin da ya yi a masallacin Gwallaga da masallacin Fada da masallaci na duk kowa ya san da wannan. Inda ba don shiga cikin harkar addini da damuwa da gina addini a cikin siyasarsa ba, ba zai yi wannan ba tun kafin ya fara siyasar da kuma ai tun kafin ya zama gwamna da kuma bayan ya zama gwamna. Masallacinmu wanda shine babban masallaci a yankin Yalwa, Yalwan Kaga Dama, an ɗauko aiki, babban aiki, an yi shekara da shekaru ana ta tunanin ya za a yi a ƙarasa wannan aikin. Allah ya sa lokaci ɗaya da na je na samu Commissioner for Local Governments a lokacin, na gaya masa, ya karɓi takardun, aka fara aikin nan, ba a daina ba sai da aka gama aikin nan kaf. Yanzu kuma ina cikin wannan magana, kowa ya sani an yi renovating ɗin masallacinmu na ATBU da masallacin Dr. Zubairu Madaki. Duk wannan shi ya bayar. Inda ba don yana da damuwa da harkar addini, da ba zai yi wannan ba. Don haka mutum a cikin siyasa ya zama yana da ruhi na addini da son taimakon addini, ba fa ƙaramin tasiri zai yi muku ba, musulmi. Ba ƙaramin tasiri zai yi muku ba. Yau ɗin ana cikin gabatarwa, Dr. Ibrahim Disina ya zo ya sanar da cewa yana kan hanya, Sanata Shehu Buba ya kira shi. Ina za ka je? Ce zai je wajen musulunta ne. Ce to ga miliyan 2 ka je ka ba su, kuma ga musu zan gina musu masallaci. Wannan shi ma mai sauƙi ne a wurinsa, guda nawa yake yi? Masallacin garinsu, wannan limamin gashi nan ana a kusa da ni. A Madina na haɗu da shi, na ce mishi akwai wani masallaci da muka fara ginawa ƙarƙashin foundation ɗinmu, amma mun kasa, ba za mu iya ƙarasawa ba. Ko za ka ƙarasa mana? Ya ce nawa kuke buƙata? Na ce masa bari in sa injiniyan ya yi lissafi, ya faɗa, ya ce miliyan 10 zai ƙarasa. Wallahi ba mu bar wurin ba ya tura miliyan 10. Aka ƙarasa masallacin, ya je gani, sai ce to zai gina makaranta kuma. Aka gina makarantar, duk shi ya wannan shi kaɗansa, single handedly. Na ce masa muna so mu gina A Yalwa, a cikin Center Foundation ɗinmu, muna so mu gina inda za mu rinka ajiye sabbin musulunta, sannan mu gina waɗansu azuzuwa da za mu rinka karantar da su, sannan mu gina ƙarin waɗansu azuzuwa na makarantunmu. A lokaci ɗaya ba mu gudumawar naira miliyan 50. Yanzu ana ta aiki. Irin waɗannan 'yan siyasa, tsakani da Allah, ba alheri ba ne gare mu? Idan mutum ya samu dama ƙarami yana mana irin wannan, in ya samu babbar dama fa, sai mana wadda ta fita. Kowa daga cikinsu, alhamdulillah, yanzu duk wanda yake siyasa za ga galibi yana amfani da iya damansa ya yi. Wani ya yi saboda Allah, wani ya yi koma ba saboda Allah ba, da ya tabbatar da cewa ku yanzu in fa baka gina addini ba fa, to ba za a saurare ka ba. Kowa da ƙoƙarin da yake yi. Ga Dr. Bala Wunti, shi ma Allah ya saka masa da alheri, ya gina masallaci na 'yan ɗariƙa, daga baya yanzu kuma ya zo ya fara gina masallaci na sunna. Ga masallacin da ake ginawa a Gwallaga, shi ya fara wannan aiki tun daga farko, kuma har a ƙare shi zai gama shi 100%. Kuma kowa ya ga wannan aiki ya tabbatar cewa aiki ne wanda inda za a bari haka ko ƙungiyar Izala ba a san da za ta gina wannan masallacin ba. Amma samun dama ne, ya yi amfani da damarsa. Sai daga baya na zo na san ashe shi ya aikin babban masallacin Idi, ashe shi ya kewaye makabarta. Shi ma ce zai mana wani babban aikin. Saboda haka wallahi dama ce, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama, ka yi amfani da damarka kafin ka rasa ta. Don Allah, 'yan siyasa da mawadata da malamai da matasa da duk wanda yake da wata dama da Allah ya bashi, ka yi amfani da damarka ka gina addinin Musulunci, ka yi amfani da dukiyarka wajen haɓaka da'awa ta Musulunci. Za ka ga ribar hakan a nan duniya, za ka ga ribar hakan bayan ka mutu. Na ja lokaci ne, zan dakata a nan.